بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Jama'a musulmi da muka taro wannan wuri mai albarka, ɗakin Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya laya mu, ya ba mu iko muka dawo a irin wannan wuri mai albarka, ba don komai ba sai don ba da wannan babbar farilla tamu ta Juma'a, wadda ita wannan babbar farilla akan ta ne Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin Alƙur'anin sa mai girma a cikin Suratul Juma'a yake gaya mu wata aya, yana mana tahziri akan sha'anin kula da Juma'a. Saboda muhimmancin ta ne Allah ya kira masu imani yana cewa: ya ayyuhallazina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati fas'au ila zikrillahi wa zarul bay' zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Saboda muhimmancin wannan sallah, Allah madaukakin sarki ya kira masu imani cewa idan an yi kiran sallah ranar Juma'a, to ku bar komai ku tai zuwa zikirin lahi, domin sallah tana cikin abin da ake kira zikirin lahi, saboda ba abin da ta kunsa sai ambatan Allah. In ka dibe ta daga iqama, daga tsayuwa, daga ruku'u, sujjada, zama, da komai, ba abin da ake sai ambatan Allah. Ya sa a nan nasan Alkur'ani ya kira sallan Juma'a zikirin lahi, ya ce wazarul bai, ku bar komai har cinikayya, saboda Allah madaukakin sarki ya sani ba abin da ke ɗauke ma ɗan adam hankali irin ga wata hanya da za a bi a samu. To sai aka yi mamu takasisi cewa har cinikayya duka a tsaida. Ya ce zalikum, wannan ku bar komai har cinikayya ku ta masallaci a yi sallah, khairun lakumu, shine abin da yake mafi alkhairi gare ku, in kuntum talamuna, in kun zam kun san haka. Akan haka ne malamai masu tafsiri suka haramta saye da sayarwa da kullum wasu abubuwa da yawa in an yi kiran sallah na biyu. Ba yanzu an yi na farko ba, muna ce mai kiran wanka, wai kowa ya ji ya shirya ya taho masallaci, lokaci ya taho. Shi sa ake yannan kiran. An kakai ne, ko in ce an fara shi ne zamanin Halifa Sayyidina Usman bin Affan radiyallahu anhu, saboda karuwan musulunci da yawan musulmi, saboda shagala aka yi shawara a riƙa yin wani kira da musulmi za su san lokacin sallah ya matso. Kar a ce sai liman ya hito ya hau mimbari sannan a yi kira, sannan a yi huduba. To wanda yake cikin halin wata shagala sai ya makara. Amma kaga yanzu mutum har ya yi wanka, har ya yi wani shirye-shirye ya taho masallaci, inda gaske yana da niyya, ba a hito a yi huduba ba. To wancan kiran wanda daga shi liman ya hau mimbari, to shi ne ake nihi a bar komai A bar cinikayya. Akwai abubuwa da yawa da shari'a ta keɓe, idan aka ƙulla su bayan an yi kiran sallah na farko, to a warware. Wannan har irin sa aure da makamantansu. Amma dai shi nan nassin Alkur'ani ya faɗi cinikayya ne, ya ce wazarul bai. Ashe muna cikin haɗari ƙwarai, hususan kasuwanninmu da ke ci ranakun Juma'a, hususan masu yin kasuwa a gindin masallatan Juma'a. Ya kamata wannan abin a kiyaye shi. In dai ba ruwan alwala ne za ka saya ba, to komi za ka saya haramun ne kai ka saya, haramun ne mai saidawa ya saida ma. Yasa aya Alkur'ani ta hana, ma'aiki mai tsira da abinci ya tabbatar da haramcin, malamai sun bayyana da cinikayyai da duk abin da ya kama da ita wanda za a kulla wanda ya kama da ita, to an haramta in an yi kiran sallah na biyu. A sannan duk musulmi na gari mai lahiya mara wani uzuri, to ya taho a yi sallah da shi. Shi ne Alkur'ani ya umarce mu. Muna fatan Allah ya ba mu albarkar wannan rana. Allah madaukakin sarki ya keɓe mu da alkhairan da ke ciki dan alharma sayyidina Rasulullahi. To alhamdulillah, yau muna 22 ko da uku a watan Zulqa'ada, kuma daga shi sai watan Zulhijja, wanda shi wannan wata na Zulhijja shi ma yana cikin ashhurul hurum da Allah ce inna iddatash shuhuri indallahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. To wannan watannin guda huɗu da Allah ya faɗa, to Zulhijja yana ciki. Kuma bayan kasancewar shi cikin watanni masu alfarma, kuma yana cikin watannin aikin hajji. Shi yasa ma da yake hakikanin aikin hajjin cikin shi ake aiwatar da shi, shi da Sha'ban da Zulqa'da ana yin harama ne a cikinsu. Amma a aiwatar da aikin hajjin ya tabbata an yi, sai Zulhijja ya kama, sai ya kai daga ranar 8 za a fara har 9, har 10, har 11, har 12 in za ka yi ta'jili, in ma za ka yi ta'khiri har 13. To ala ayyi halin dai, wannan wata mai girma na gabanmu yana cikin watanni masu alfarma, kuma yana cikin watanni na harama da hajji, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ke ce ma al hajji ashhurun ma'lumat. To Zulhijja yana ciki, kuma yana da falala ƙwarai. Kwanukan shi 10 nan, daga 1 ga wata har zuwa ranar sallah, har zuwa ranar 11, har zuwa ranar 12, har washe garin 13n, radda alhazai gaba ɗaya da masu takhiri da masu tajili suke baro Mina, duka kwanaki ne wanda suke masu girma. Allah madaukakin sarki ya ba su girma, ya yi mana magana su cikin Alkur'ani wurare da dama. Manzo Allah mai tsira da abinci ya kwadaitar da mu na abubuwa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aje a cikin su. Zaka ji Allah madaukakin sarki a cikin Suratul Fajr yana rantsuwa da wannan kwanaki masu girma, su ne ashiru Zulhijja. Yana cewa wal fajr wa layalin ashar. Allah ya rantsuwa da alfijiri. Malamai suka ce shi wannan alfijirin suna cewa ma alfijiri ne na ranar layya, saboda ni ana magana ne kan kwanakin gaba ɗaya. Ya ce wa layalin ashir, Allah ya rance da kwanuka 10 na ashirin Zulhijja. Mai tafsirin Khazin Yana cewa abin da ya sa aka kawo shi da na kira, aka ce mai layalin ashir, ya ce saboda girmansu. Dama alamun kawo abu da na kira yana cikin abin da yake nunawa girman wannan abin da aka yi ma na kira, yana cikin abin da na kira ke nunawa. To ashe saboda girmansu ne Allah ya rantsuwa da su, kuma ya gaya mana girmansu a wata aya wadda ke cewa wa wa'adna Musa 30 lailatan wa atmamnaha bi ashrin fatamma miqatu rabbih 40 laila. Allah madaukakin sarki na gaya mana mun yi ma Annabi Musa alƙawali ya je azumin kwana 30, in ya gama ya zo za mu gana da shi. Azumin kwana 30 ɗin nan wa an mai sharaɗi ba wani goge baki, so ake a yi shi haka. Warin bakin mai azumi ya yi ƙamshin almiski a wurin Allah. To Musa da ya gama azumin kwana 30 sai ya goge bakin shi, ya samu duk abin da ya kamata a wanke baki za a gana da Allah madaukakin sarki, sai ya wanke bakin shi. Allah ta Musa, ai wannan warin bakin naka na hi san shi da kamshin almiski, sai ka je ka ƙara azumin kwana 10 irin wancan wanda kai na kwana 30. Musa ya ƙara azumin kwana 10, shine Allah ke gaya mana wa atmamnaha bi ashirin. An ce wannan wa wa'adna Musa 30 lailatan zulqa'ada ne baki ɗaya, shi yasa masana taurari suka ce shi zulqa'ada mafi yawan lokaci ba yakan yi nisan ba, saboda Allah ya kira shi 30 lailatan, mafi yawa ya hi cikawa. Sai ce wa tamamna habi ashirin, to wannan ashirin din to ashir zulhijja ne Allah ya cika ma Annabi Musa da ita dan ya yi su Allah madaukakin sarki ya gana da shi in ya cika wannan kwanakin saboda girman su. To duk wannan menene Allah madaukakin sarki na gaya mana girman waɗannan ranaku da abin da suka kunsa, shi yasa yake gaya mamu girman su, don kullum Allah madaukakin sarki yana cike da isharori cikin wannan littafin shi mai girma da ramzi wanda za mu gane girman abin da yake so mu gane girman shi. Kuma hadisai da yawa sun gaya mana girman waɗannan kwanaki da suke gabanmu, wanda bai yi kwana 7 ko 8 ba su kama, kamar yadda hadisin Buhari da Tirmidhi da Abu Dawud suka ruwaito daga Ibn Abbasin radiyallahu anhu, ya ce manzo Allah mai tsira da aminci ya ce babu wasu kwanaki da mutum zai yi aikin kirki a cikinsu wanda Allah ya yi son a mai aiki cikinsu kaman wannan kwanukan 10 masu kamawa na gabanmu. Ka bauta ma Allah cikinsu, to Allah ya san bauta a cikinsa kowane kwanaki. Mazala ya ta faɗin darajoji na wannan kwanaki, ya yi ta faɗin girma na wannan kwanaki da falala tasu. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulallah, ko da mutum ya je yaƙi fi sabilillahi bai kai wanda ya yi aikin kirki a cikin wannan kwanaki? Manzala ce ko mutum ya je yaƙi fi sabilillahi bai kai wanda ya je ya yi aiki cikin wannan kwanaki masu girma, sai fa mutumin da ya fita ya je yaƙi da shi da dukiyar shi bai dawo da komai ba, shi kada za a ce ya wuce wanda ya aikin kirki cikin kwanukan ashir zulhijja. Kwanuka ne masu girma ƙwarai, ya kamata mu shirya mu tarbe su da ibada, mu tarbe su da ayyukan kirki, saboda ni kwanuka ne waɗanda suka ƙunshi ayyukan hajji. Kuma bayan haka Akwai kwanaki masu girma, hususan yawmut tarwiyati da yawmu arafata, da kwanan na ƙarshe shine yawmul adha. To su ma sauran kwanan bakwai ba baya ba, kowane ɗaya tun daga 1 ga wata har zuwa 10 ga wata, Allah madaukakin sarki ya keɓi kowane kwana da abin da yake bance shi da shi, kamar yadda wani hadisi ruwayan Tirmizi daga Abi Huraira radiyallahu anhu yake cewa ma'aiki mai tsira da aminci yana cewa ya adimu siyamu kulli yawmin minha bi siyami sanatin wa qiyami kulli lailatin minha bi qiyami Lailatul Qadr. Yin sallah cikin kowane kwanaki cikin kwanan nan 10 yana daidai da yin azumi cikin kowace rana cikin ranakun nan 10, yana daidai da kayan azumin shekara guda. Wai daga 1 ga wata na shirin Zulhijja in ya kama nan gaba kaɗan, sai aka samu kowace rana Allah ya baka iko kaya azumi, to za a baka lada kaman ka shekara kana azumi. Tsayuwa kowace dare a same ka ka raya daren koda da nafila raka'a biyu, shi kuma zai yi daidai da ka riski Lailatul Qadri. Shi kawai Lailatul Qadri khairun min alfi shahrin. Ashe yana da kyau mu nemi falala da alkhairai da abubuwa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tanada mana a wannan kwanaki masu girma na ashirin Zulhijja. Malam mai Ibn Ashir Muhammad Abdulwahid bin Ashir a cikin shi yana kawo falalansu, yana cewa yana daga falalan ranakun da ake azumi a cikinsu wanda ana so a azumce su, ya ce ka tis'i hijjatin wa akhral akhiru kazal muharramu wa akhral ashiru. Ya ce yana daga azumi masu falala ƙwarai kaman kwana 9 na ashir Zulhijja, balle na ƙarshen shine na ranar sallah. Hausawa suna mai kirari suna cewa ɗan gajere mai lada 10. Shi za ka ɗauka ne daga sadda alfijiri ya hudo kaka ƙara cin komai, da an taso idi ka sha ruwa, shi kenan haka ake yin shi. Amma ana daidai da kaya azumin da aka baka ladan wancan kwanakin 10 sauran. Ya ce wa akhiral akhiru, balle wa na ƙarshen, to shine wannan ɗan gajeren. Ya ce kazal muharramu, haka nan ana son azumin kwana 10 na Muharram, wa akhiral ashiru, balle wa na ƙarshen shine na kwana 10 na ƙarshen Muharram. Ana ba da wata hikaya daga Sufyan Sauri rahimahullah. Shi Sufyan Sauri ɗaya ne daga cikin manyan tabi'ai, ba sahabi ba ne, amma ɗalibi ne a wurin sahabbai. Ya ga sahabbai amma bai ga ma'aiki mai tsira da aminci ba. Shi Sufyan Sauri ya ce wata rana ya je ziyara a makabartar garinsu, wata makabarta a cikin garin Busra, a cikin kwanukan ashir Zulhijja. Yana cikin ziyara sai ya ga wani haske ya hito daga wani kabari, ya yi sama, hasken bai da iyaka. Sai Sufyan Sauri ya tsaya yana kallon wannan haske, yana mamaki na abin da wannan bawan Allah ya aikata. Allah ya keɓanta da wannan haske na kabari har ya wuce cikin kabarin ya hito ana ganin shi zahiri. Sai ya ji wata murya amma bai ji mai yin ta ba, ana ce ma abin Hatim. Aka ce mai ya Sufyan, alaika bi siyama ashir Zulhijja yu'tika li kulli misli hadha li misli hadha nur. Na hore ka Sufyan Sauri, ka riƙa yin azumi a cikin kwanukan ashir Zulhijja, Kai ma za a keɓance ka da haske na kabari irin na wannan mutumin. Ashe yadda muke ta fatan Allah ba mu hasken kabari, to ga babban tsani, in mutum ya kula da kwanakin ashirin Zulhijja, Allah zai ba shi hasken kabari. Nan kusa da ni sai aka ce an yi san ai goman gaba ɗaya duka. A'a, shi la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. In duka Allah baka iko kai, alhamdulillah. In tabawa kai ɗaya ko biyu ko uku, alhamdulillah. Eh, amma dai ana so ko da ba duka za kai ba, ka sani na kwana 8 ga wata yana da muhimmanci ya fi sauran. Shi kuma na 9 ga wata yana da muhimmanci ya fi sauran. Na 8 ga wata shine na yawmut tarwiyat, ranar 8 ga wata radda ake fara aikin hajji. Dan alhazai in sun tafi daga nan Madina suke fara ya da zango, su kai gaisuwa, su ziyarto Sayyidina Rasulullahi, ya san an taho ziyara tai, sannan a taho a ziyarci ɗakin Allah, a ziyarci sha'air. Domin wallahi duk wanda ya je aikin hajji da ƙudirin shi an ce ziyaran manzon Allah ba farilla ba ce, saboda haka shi aikin hajji kawai zai zo ya tahi, wallahi a cikin hajjin shi bai ba. Da maganganu na manya, Imamu Malik nan yake haka, Imamu Abu Hanifa ya ce, da manyan bayan Allah duka haka suka ce, kuma suka kawo hujja da hadisin man hajja falam yazirni faqad jafani, wanda duk ya aikin hajji bai ziyarce ni ba, manzo Allah ya ce wannan yayin wauta. Sai suka ce dukkan wanda ya ma Annabi Muhammadu wauta, to ai musuluncin nashi ma ina yake balle wani aikin hajji tukun. To saboda haka ɗan alhazai suka bar ƙasarsu, ba za a ce Najeriya ba tun da duniya ce. In suka je, to ana fara kai su su ziyarci manzon Allah ne, sannan su dawo su zanna su zama 'yan Makka, su ta zuwa harami suna wasalla suna dawowa gida. Sai ran 8 ga wata ake fara aikin hajjin, har zuwa kamar yadda na ce ko 12 ko 13 sannan a gama. Duk abin da ya tafi ziyarce-ziyarce ake da neman lada, da ziyarce-ziyarcen sha'air, da sallah a harami, da neman ƙarin falala ta ziyarce-ziyarce, da ziyarar Sayyidina Rasulullahi. Wannan su ake zuwa a yi. Kun kauci tun hiye da sati nan ka sai har an wala tashi. Saboda haka ya kamata mu da ke nan gida mu ma, ashe ga hajjin mu an bamu, in muka tsaya muka yi ibada cikin wannan kwanaki, muka bi ranakun yawmut tarwiya, muka bi ranakun yawmu Arafa, muka yi abin da aka ce a yawmul adha, muka bi kwanakin ayyamin ma'adudatin ɗin nan na ranar 11, 12, 13, muka yi takabirat na ayyamut tashrik. To duk abin da mutum ya samu ya je aikin hajji, to da sahihin hadisi an ce kai ma za a haɗa ka cikin wannan ladan. Ya kamata mu da ke nan gida, Allah bai ba mu ikon wannan muhimmiyar tahiya ba, to mu ma mu nemi wannan. Haka nan akwai hadisi wanda aka karbo daga Abi Huraira radiyallahu anhu, قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صوم كل يوم منها يعدل صيام سنة، وقيام كل ليلة منها يعدل قيام ليلة القدر. Mun faɗi haka. Wa fi riwayatin: صوم كل يوم يعدل صيام 1000 يوم، وصيام كل يوم يعدل وصيام عرفة بصيام 10,000. Yace azumin kowace rana a cikin kwana 10 a wata ruwayan na ashirin Zulhijja yana daidai da kayi azumin kwana 1000. Kaga ya wuce na shekara. Shekara kwana 300 ce da 60. Shi kuma azumin rana 1000 ya kai wajen shekara 2 da rabi, ko ma ka ce uku kawai.
Ya ce shi kawai azumin ranar Arfa za a rubuta ma lada kaman kayan azumin rana 10,000. To alayi halin dai hadisai suna ta zowa da faraloli kala daban-daban, wanda duka in mun yi ƙoƙari mun yunkura mun aikata abin da ya zo, to insha Allah za mu samu abin da aka ce. Wasu daga sashen malamai sun kawo wasu maganganu na muhimmancin wannan kwanaki 10. Ana cewa man sama hadhihi al-ayyam akramahu Allah bi asharati ashiya, wanda duk ya azumci wannan kwanan 10, to kowane kwana ɗaya Allah zai girmama shi da wani alkhairi babba. An ce in ka azumci azumin rana ɗaya ta farko, Allah zai baka albarakatu fil umr, Allah zai sa ma albarka a rayuwanka. In ka azumci azumin rana ta biyu, Allah zai sa ma az-ziyadatu fil mal, ƙarin yawan dukiyarka. In ka azumci kwana na uku, Allah zai sa ma alhibzu fi iyal, Allah zai baka tsari a iyalinka. In ka azumci rana ta huɗu, Allah zai baka at-takfir li sayyi'at, Allah zai baka karkarewan zunubanka. In ka azumci rana ta biyar, Allah zai baka at-tab'ifu li hasanat, Allah zai baka linkawan ladan ayyukanka ko waɗanda iri. In ka azumci rana ta shidda, Allah zai baka at-tashil li sakaratil maut, Allah zai baka sauƙi na magagin mutuwa da ɗacin mutuwa. Wannan ba ƙaramin abu ba ne, wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. An ce shi magagin ɗacin mutuwa abu ne na tashin hankali ƙwarai. Lokacin da Annabi Isa alaihi salam ya zo yana raya matattu, sai masu musun raya matattu da yake sai suka ce ai bai raya tsahin wanda suka mutu sai wanda suka mutu kwanan nan. Ka ji ƙarfin hali da rashin imani na kafir. Ah, to da wanda ya mutu shekara 1000 da wanda ya mutu yau, ai duk sun mutu ne ko? Kuma kowane aka raya dai ai raya. Sai ce, to kuna so a raya maku dan shekara nawa? Suka ce ga kabarin Samu can dan Nuhu, shi muke so ka raya mamu. Ya je irin yadda yake raya matattu nan, dama sunan Allah yake kira, yana kiran sunan Allah wurin kabarin Samu dan Nuhu. Sai gashi Samu dan Nuhu ya tashi da ran shi, yana tashi hirgice, sai aka gan shi da hurhura. Aka ce haka aka ganka da hurhura, wanda kai zamanin ka ba hurhura, sai daga zamanin Annabi Ibrahim ne aka fara hurhura. Dan shi ma ga ɗan shi ga jikan shi, kowa ya tsufa. Rannan kawai sai Annabi Ibrahim ya tashi sai gan shi da farin gashi. Ta Allah, Allah mene ne haka? Wani ahli ya ce aka ce mai natsuwa ce, ce to Allah ya kara mana natsuwa. Ya ana so aka ba shi bambanci ne tsakanin ɗan shi da jikan shi, saboda kowa ya girma ya tsufa, amma ba a bambance wannan uba ɗaka jika. Sai ka ce aka ganka da hurhura. Ya ce wallahi tsoron zan ce ranar alkiyama ne, shi yasa wannan hirgicin ya sa na tashi na ganna haka da wannan hurhurai, amma ni da na mutu ba hurhura. Suka ce ai mun sani sadda karansu ba hurhura wannan lokacin. Ta ce me yasa aka tada da ba kiyama ta tashi ba? Aka gaya mai dalili. Ko ji ɗan Annabi Nuhu Samu, wanda cikin annabawan 120,000 wasu suna cewa yana ciki, amma sai ya ce to da Allah yadda aka yi addu'a ya tashi, ai addu'a haka ya mutu, kai ya ji magagin mutuwa da ɗacinta irin yadda ya ji ta na farko. Domin yanzu da aka tada shi har yanzu yana jin ɗacin mutuwa irin yadda ya mutu da farko. Ka ji dubban shekarun da Allah mala.
Allah ba mu sauƙi wurin mutuwa, Allah ya sa mu cika da imani. Ko da yake dai mu al'umma annabi in mun yi abin da ya kamata muna da bisharori da isharori masu yawa. Allah ya cika mu da imani. To idan ka azumci azumin kwana na shidda, Allah zai baka at-tasili sakaratul maut. Haka nan idan ka azumci rana ta bakwai, Allah zai baka abbiya'ul zulumatul qabr. Allah zai baka hasken duhun kabari. Wata rana Ummul mu'minina Aisha radiyallahu anha, wata bayahuda mai neman taimako ta zo gidan manzo Allah mai tsira da aminci tana neman taimako, sai ta taimake ta. Sai ce Allah, sai ta ce ina roƙon Allah ya raba ki da duhun kabari. Aisha bata ce amin ba saboda bata san magana duhun kabari ba, Allah bai taɓa magana da ita ba. Sai da manzo Allah ya ce ya Rasulullah, na ba ta Yahuda sadaka take ce Allah raba ni da duhun kabari. Ya ƙwarai ko. Ai duhun kabari in Allah bai baka hasken kabari ba matsala ce babba. Ai da he ki ce mata amin. Sai ran nan ya tabbatar mata da sha'anin duhun kabari. Allah ba mu hasken kabari. Sai aka ce in ka azumci rana ta bakwai, Allah zai raba ka da duhun kabari. In ka azumci rana ta takwas, Allah zai baka at-tasqil limizan. Wai in an zo ana awan aiki, Allah zai sa awan aikin ka ya nauyi wurin aikin kirki. Faman saqulat mawazinuhu wa man khaffat mawazinuhu ɗin nan. Wan najat min darakatihi. Shi kuma wanda ya azumci rana ta tara, Allah zai sa ya wuce sirati lahiya. Wasu ala darajatihi. Wanda ya azumci rana ta goma, shi kuma Allah zai sa ya kai shi maɗaukakiyar daraja a aljanna. An san aljanna daraja daraja ce, to Allah zai kai ka maɗaukakiyar daraja, shine illiyin. To saboda haka wannan kwanaki ana son azumtar su, suna da farololi masu yawa wanda sai dai a hida abin da ya sawwaka. Malamai suna cewa Allah madaukakin sarki ya girmama kwanaki goma goma guda uku a cikin shekara, wanda dukkansu masu girma ne. Goma ta farko ita ce goma ta ƙarshen Ramadan, saboda abin da ke cikinta na Lailatul Qadri da sauran abubuwan da Allah ya ajiye a ciki. Goma ta biyu ita ce goma ta ashirin Zulhijja, daga 1 ga wata zuwa kwana 10. Goma ta uku ita ce goma ta 1 ga Muharram zuwa ranar Ashura. Wannan kwanakin goma, kowace goma Allah ya keɓance ta da darajoji da falaloli kala daban-daban. To yanzu dai ga goma ta farko gabanmu, ya kamata da abin da ya kamata ne nema wurin Allah, da abin da ya kamata mu yi na bautan Allah, da duk wani abu da ya tsaya mamu muna so mu roƙi Allah, to ga lokaci ya taho sai a roƙa. Ana ba da wani labari ko wata hikaya cewa Annabi Musa alaihi salam yana roƙon Allah, ya yi ta roƙo ba karɓa mai ba. Sai ce, ya Ubangiji, na roƙe ka tun lokacin kaza baka ansa man ba. Ko akwai wani lokaci da za ka bani wanda da na roƙa ka ansa man? Ko akwai wani ismi wanda za ka bani wanda da na roƙa da na faɗa ka bani? Ya ce, ƙwarai ko Musa, in kana son lokaci na musamman ka tsaye da roƙonka sai ashirin Zulhijja sun kama, daga 1 zuwa kwana 10, to kowane kwana kowace rana ka so ka roƙan zan gaugawa an sama ya Musa. Abinda kuma za ka karanta, ka karanta la ilaha illallah. A wata ruwayan aka ce, ya ce ka karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ya zo da ruwayu da yawa, akwai la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulk wa lahul hamd, yuhyi wa yumiit wa huwa hayyun la yamut, bi yadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Akwai wani wannan ma, kowace aka yi da yayi, kowace aka jawwada aka yi yayi. Domin akwai hadisi sahihi da yake cewa afdalu ma qultuhu ana wal anbiya'u min qabli fi hadhihi al-ayyam al-ashr la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hadisin yana cewa mafificin abin da nake faɗa ni da annabawan da suka gabace ni a cikin kwanakin ashir Zulhijja shine faɗin la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ashe ya kamata mu kula. Hadisin bai ce so kaza ba, ko da yake akwai hadisan da suka ce so 100. To ko ka yi so 100 ko ka ƙara, ko ka yi ɗari ɗari bayan kowace sallah, ba dai adadi da aka ba da sau kaza kaɗai. Kuma akwai hadisin da ya zo cewa afdal ma qultuhu wan nabiyuna min ba'di fi yawmi Arafata. Kaji wannan hadisin a cikin kwanan ashir Zulhijja. Wani hadisin kuma ya ce fi yawmi Arafata. Dan duk abin da zaka faɗa a ranar Arfa ko ne ne bai kai ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ana so ka yawaita yin ta, da wanda ke can arfan a hilin Arfa, da wanda ke nan gida a ranar Arfa. To ana so a yawaita ta, in kayi kayi ka tsaya ka roki Allah, saboda rana ce ta ijaba, ana so haka ƙwarai. Annabi Musa ya bari sai da ashiru Zulhijja suka shigo, ya roki Allah, ya faɗi la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma Allah ya ansa mai. Shine Allah ke gaya mana, qala qad ujibat da'watukuma fastaqima. Shikenan ku natsu kai da Musa, an karɓa, kai da Harun, an karɓa addu'a ku, za mu karɓa maku, kakku ga jinkiri. An ce daga sadda aka ce za a karɓa masu, sai da aka shekara 40 sadda aka halakar da Fir'auna. Dama babbar damuwar Musa kenan a kauda mai Fir'auna. Fashe mu ma ga lokaci an bamu, ashe in ashirin Zulhijja sun kama, lokaci ne na ijaba, lokaci ne na roƙi Allah ya karɓa. To ya kamata mu roƙi Allah cikin wannan kwanaki masu girma, kusa yadda muke yanzu da bukatu masu yawa. An rawaito daga Ibn Abbasin radiyallahu anhu a wani dogon hadisi wanda Ibn Abbasin, Allah ya kara mashi yarda, ya faɗi hususiya ta kowace rana, kuma ya faɗi abin da za ka samu in kai azumin kowace rana. Ya ce ranar farko ta ashir Zulhijja rana ce da Allah ya yafe ma Annabi Adamu, inda Allah ke gaya mana wa asa Adama rabbuhu fagawa summa jtabahu rabbuhu fataba alaihi wa hada. Annabi Adamu ya sabi ubangijin shi har ya zama saban ya tabbata, kuma nan take Allah ya zaɓe shi, ya tuba wurin Allah madaukakin sarki, Allah ya karɓi tuban shi, ya shiryar da shi. An ce ranar 1 ga ashirin Zulhijja ne wannan watan mai kamawa. An ce wanda ya azumci wannan rana, Allah zai gafarta mai shi ma dukkan zunuban shi. Rana ta biyu, ranar ne Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karɓa addu'a Annabi Yunusa, wanda ya gaya ma mutanen shi azaba za ta same su. Lokaci ya zo ta wuce ba ta same su ba, ya gudu ya bar su, ya tafi ya shiga jirgin ruwa zai ƙetare ruwa. Allah madaukakin sarki, abin da ya faru ya faru, suka jefa shi cikin ruwa. Allah madaukakin sarki ya sanya kifanya ta haɗe shi.
Aka ce amma ki sani ba abincin ki ba ne, ajiya muka baki. Sai Allah madaukakin sarki ya sa ya kimna ma Annabi Yunus ya yi ta roƙon Allah cikin cikin kifanya. Amma abin da yake cewa, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Yayi tabbatin haka. Sai Allah madaukakin sarki ya sa wannan kifanya ta zo bakin kogi, kawo aman shi, Allah ya bashi yadda za a yi. Fa nabaznahu bil ara'i wa huwa saqim wa ambatna alaihi, har ya zuwa ƙarshe dai da yadda zai samu kai nai, saboda ya zauna cikin cikin kifanya da tsawo, ya samu rauni, aka ba shi abin da zai yi ƙarfin shi ya dawo. Shine inda Allah ke gaya mana, wa zannuni iz zahaba mughadiban fa zanna an lan naqdira alaihi fanada fi zulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Sai Allah madaukakin sarki ya ce fastajabna lahu wa najjaynahu min al-gham wa kazalika nunjil mu'minin. To wanda ya azumci wannan rana, to shi ma Allah madaukakin sarki zai ba shi lada kaman ya shekara yana bautan Allah bai taba sabo ne ba, kuma da abin da ya roki Allah, Allah zai ba shi. To a nan tunda mun zo kan ayan da take maganar la ilaha illa anta, ai a lokaci ne na faɗakarwa, ya kamata a cikin faɗakarwa a ba da wani abin da zai amfane mu, ko kuma a faɗakar dama wani abu ne da an san shi. Wannan la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, Allah madaukakin sarki ya gaya mamu. Annabi Yunusa ya kira Allah da wannan suna, kuma ya karɓa mai, kuma ya gaya mamu fanajjainahu min al-gham, mun tsirar da shi daga damuwa da bakin cikin da yake. Kuma Allah ya mamu alƙawari wa kazalika nunjil mu'minin. Haka duk muminin da ya kira mu da irin wannan sifai ta Annabi Yunus, za mu yaye mai damuwar shi, za mu biya mai buƙatar shi, za mu tsiratar da shi daga abin da yake tsoro. Amma mu mala ya gaya mamu cewa in za a yi to yadda Allah ya ce wa na da fi zulumati, Allah ya kira mu cikin dufai, Annabi Yunus ya kira mu cikin dufai, an ce da daddare ne cikin duhun dare, ga cikin duhun cikin ruwa, ga cikin duhun cikin kifanya. To haka cikin wannan dufan guda uku ya kira Allah. Kai ma an ce in ka haɗa duhu uku ya zama cikin dare, ya zama inda wuta ka kashe wuta, in san samu ne ka rince idanka, kai wani adadi na la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina, yadda ya sawwaka, ko 41 ko 111, mu malam ya ba mu har 1000. To an ce in kai so ɗaya Allah madaukakin sarki zai biya ma bukatarka. Ba malam da nake kira ya gaya mamu ba, Allah ne ma al'umman musulmi alƙawali wa kazalika nunjil mu'minin. Haka duk muminin da ya kira la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin da sharadi irin la annabi Yunus bin Matta wa nada fi zulumati, kuma ya kira da ikhlasi, to Allah madaukakin sarki zai bashi. Kuma hadisai da yawa sun bayyana haka. Amma akwai hadisin da ya ce ita wannan da'awati zunnuni, akwai hadisi ruwayan Imam Tirmidhi yana cewa ismullahi al'azami da'awatu zunnun, sunan Allah da ake ce ma sunan Allah mai girma wanda da an roƙa ya alkarba shine addu'ar zunnun ta Annabi Yunus bin Matta. Amma wani hadisi yake cewa ka yi ta sau 40 ko zuwa da ɗaya. Ala ayyi halin dai a je wurin malamai a nemi bayanin ta. Ina ganin duk da faɗakarwa azumi da kwana 10 ne, tunda lokaci ya kawo mu, ya kamata a ɗan faɗakar akan haka. Allah ya biya mana bukatu, Allah ya taimake mu da aiwatarwa, Allah ya sa mu ga ijaba dan alharma sayyidina Rasulullahi. Na'am, na'am. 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 Na'am.
Kwana na uku a ran nan ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa annabi addu'a annabi Zakariya. An san ya daɗe bai haihu ba, yana ta kiran Allah, rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithin. Yana ta roƙon Allah, sai Allah ya karɓa mashi, aka bashi annabi Yahaya, aka ce fastajabna lahu wa habna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja. To Allah madaukakin sarki ran nan ne ya roƙa ran 3 ga Zulhijja, kuma ran nan ne ya karɓa mai, kuma aka bashi da, kuma aka sa mai suna Yahaya. Amma Allah na gaya mana lam naj'al lahu min qablu samiya. To wanda ya azumci wannan rana, shi ma Allah zai karɓa addu'a kai. Rana ta 4 ga Zulhijja, a nan ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa Maryam ta haihi Annabi Isa, wannan babba haihuwa wadda ba a yi ba da mahaifi sai ita ɗaya. Wa arsalna ilaiha ruhana fatamassala laha basharan sawiya, har ya zuwa ƙarshe. To an ce wanda ya azumci wannan rana, Allah zai tafiyan mai da dukan wani tsanani da dukkan wani talauci. Ranar alkiyama kuma Allah zai haɗa shi da mala'ikun nan as-safaratul bararatul kiram. Allah na gaya mana bi'aidi safara kiramin barara, mala'iku ne masu girma. Wannan ranaku dai haka Allah madaukakin sarki a wannan ruwaya ta Muslim daga shi a Ibn Abbas radiyallahu anhu ya gaya mu kwanaki ɗaya bayan ɗaya. Akwai babbar sai ta ce ranar Arfa, ana son azumtata, ana son yin kama baki da huska da ido da kunne a cikinta. An ce duk wanda ya azumi ranar Arfa, ita ce ranar 9 ga wata, Allah zai gafarta mai zunubin shekara da ta wuce da kuma mai zuwa. Saboda haka yana da girma ƙwarai a kula da shi. Kuma akwai azkarai da suka zo a maci malamai, za a samu azkarai da salloli da ake ranar Arfa suna da yawa ƙwarai. A addu'o'i rana ce mai girma ƙwarai, da dai wani abubuwa da ya zo na azumce azumce. Na sani insha Allah malamai da za su zo nan gaba a sauran juma'o'i kafin sallah za a faɗakar da mu akan abin da ya shahi idi da sha'anin layya. Allah mana muwafaka. An ce a tunatar da sauran jama'a musulmi, lokacin da amala ya zo ana gyaran makabartu. Duk wanda Allah ya ba iko a can makabartun, daga wayewar gari zuwa lokacin da ake makabartun, to ana buƙatar tallafi na abin da ya sawwaka, ko kuma mutum ya kai kanshi a taimaka wurin gyaran makabartu. An dai san inda makabartun mu suke. Da fatan Allah ya jaddada masa rahama, mu kuma Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
Jama'an musulmi da yawa suna neman buƙata. A jama'an musulmi da ke zanna wurin nan, duk mai neman buƙata ta Allah ya bashi lafiya.
Amin.
Da mai neman yana da mara lafiya Allah ya yaye.
Amin.
Da mai neman bukatu kala daban-daban, dan alfarmar sayyidina Rasulullahi, Allah ya biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ba mu lahiya, Allah ba mu lahiya da zama lahiya. Duk wanda ya aiko da wata buƙata, Allah ya san shi, ya san buƙatar shi. Dan alfarmar sayyidina Rasulullahi, Allah ya biya mana buƙata baki ɗaya. Allah ba mu ruwa, ya ba mu damana da albarka. Bisir Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah saka da alheri.